A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum. Bil haqiqa malamai su ne magada annabawa, warasatul anbiya, wanda malamai suna da kima a duniya, suna da kima a idan al'umma, suna da kima a idan shugabanni, suna da kima a wajen 'yan kasuwa, suna da kima a wajen mata da yara gaba ɗaya. Dalili kuwa shine malamai ta wajensu ne akan san Allah, akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ta wajensu ne ake iya gane waye Allah, ake tsarkake shi Allah subhanahu wata'ala wanda ba za a haɗa shi da komai ba. Ta wajen malamai ake sanin ɗan gata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karɓo saƙon Allah, wanda ya rarraba ƙarya da gaskiya, wanda duk maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahani yuha, da wanda yake cikin Qur'ani da kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira hadisul qudsi, da kuma mu'amalar manzon Allah gaba ɗaya ta tattaru ne akan abin da ya shafi da'a da kyautatawa da tausayi da jin kai. So ba ta ko'ina ake samun waɗannan abubuwa ba, ta hannun malamai ake samu, domin su ne Allah ya musu wata ilhama da fikira da baiwa ta karatu ta yadda za su fasa ma mutum aya, su fasa ma mutum hadisi, su warware wa mutum wata shubuha da duk wasu abubuwa da suke damun su. Shi yasa suka samu ɗaukaka kuma suka samu daraja, kuma suke ƙara samun ɗaukakan da darajar a idan mutane har ila yau. Har yanzu malamai da kimarsu da darajarsu, musamman mu a wannan yanki namu na Najeriya, ko musamman a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Sai dai kaico, akwai lokacin da malaman sukan iya samun zamiya, sukan iya samun talaɓaɓiya ta yadda za su zame, tunda ba masumai ba ne su, kuma ba manzanni ba ne su, mutane ne irin wanda muke rayuwa. Sai dai kawai mun yi imani sun fi mu kuma sun daraja mu, sun ɗara mu ta wasu ɓangangura da dama. A malami yakan yi laifi, ni ma nakan yi laifi. Malami yakan samu zamiya ta saɓin saɓan Allah, ni ma zan iya samu. Sai dai abin da ake dubawa kullum shine alkhairin mutum. A duk lokacin da mutum ya ɗara ka alkhairi, to tabbas kyakkyawan zaton da ake masa shine ya ɗara ka a wajen Allah subhanahu wataala. Ba dole sai malami ba, ko gama garin mutane da kai da ke da ni ya zamanto saban Allah da kike yi ko saban Allah da kake yi ya ɗara nawa, to ana tunanin kai mutum ne wanda ka zama bujirmi, wanda sabanka yana fitowa fili, wanda ba a son ka nuna sabo. Misali nake bayarwa. Ko kuma wannan mutum ne ana ganin shi kullum yana karatun Alkur'ani, yana istighfar, yana aikin alkhairi, a zahiri za a yi masa shaida ne da abin da aka ga yana yi. Saboda haka ku sani malaman nan mutane ne yan adam, kuma za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Sannan malamai suna da ra'ayi nasu na ƙashin kansu, kamar yadda ni nake da ra'ayi na ƙashin kaina. In ɗan siyasa ne ni, ina da fatin da nake so har ga Allah a zuciyata. Akwai malaman da su ma suna da nasu abin da suke so a zuciyarsu. To saboda haka babu yadda za a yi a raba mutanen, dole ne haka za a tafi tare. Sai dai babban ƙalubale da kuma abin da yake zaman cewa kaico tur Allah wadai shine ya zamanto malamai sun tashi daga wannan matsayi da daraja da baiwa da Allah ya ba su, sun ɗauki wani abu na daudar duniya da cin mutuncin addinin da karkatar da saƙon Allah da manzansa. Wannan kuma wani cin amana ne wanda kai ka yarda da ni, ke ma kin yarda da ni, wanda ko ba malami ba ko almajiri ne wanda ya karkatar da wasu ayoyi ko wasu hadisai don biyan buƙatar kansa, wannan ba kai za ka yi masa hukunci ba, hukuncinsa kuma yana ga Allah. Sai dai kawai mutane an haɗa su, akwai masu wayo, akwai masu hankali, akwai masu tunani, akwai masu fikira, akwai wanda suka san karatun zamani na duniya da karatun addinin, akwai falsafa, akwai abubuwa da dama wanda duk abin da ka zo da shi waɗannan mutanen za su tsintsince, su wawware kuma su gane ka, su gane kuma inda ka dosa. To wannan shine abin haɗarin da malami zai tsinci kanshi, wanda zai yi amfani da son zuciyar shi ko ya amfani da ra'ayin shi ya yi abin da bai dace ba, wanda abin nan kuma zai sa mutane cikin damuwa, zai sa mutane cikin wato kakanikayi, zai sa mutane cikin wato wofuntar da su akan al'amarin da ya dame su, a ɗora su akan wani abu da bai dace ba. Malaman nan muna tare da su, muna girmama su, kuma kullum malamanmu ne, kuma muna musu addu'a Allah ya ɗora su a bisa daidai. Darajar malami, in muka ce za mu zauna muna faɗin darajojin malami, ba za su ƙare ba. Malamai na Allah masu jin tsoron Allah.
A ida ma za ka gane su, kamar yadda mutumin kirki, mutumin arziki wanda ba fasiki ba, a idansa, hasken idansa, walwalarsa za ka iya gane lalle wannan mutumin kirki ne ko baka san shi ba. Saboda haka malaman Allah suna nan kuma suna ma Allah aiki, kuma mun san su, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma 'yan ƙasa ne, kuma mun yi ma'amala da malaman, mun sani ta kowane ɓangare. Ba sai an gaya maka ba, wancan malami kaza, wancan malami kaza, wannan aƙida kaza, wannan aƙida kaza. Sanin kowa ne, a duk lokacin da aka ce shugabanci, shugabanci wani abu ne mai ƙarfi wanda yake tattaro al'amura da dama, wanda shugabanci akwai ƙarfi a cikin shi, akwai abin da ake kira ya'ani wato murɗiya, akwai kuma abin da ake sa a cikin gwamnati son zuciya, akwai abin da ake kira a shugabanci da tilasawa, akwai abin da ake kira a shugabanci na ba yadda ka iya. Shugaba nauyin shi yana da girma, shugabanci matsayinsa yana da ƙarfi a wajen Allah subhanahu wataala, domin Allah ya baka duk abin da ya kamata ya baka, ya baka ƙarfi na jini, ya baka ƙarfi na hali, ya baka dukiya, sannan ya baka shugabanci, sai aka haɗa maka abubuwan da dama. To waɗannan abubuwa da aka baka jarabawa ce aka baka ta yadda za ka tafiyar da wannan ƙarfin naka, za ka tafiyar da wannan dukiyar taka, za ka fitar da wannan ƙarfin dama da aka baka, sannan kuma za ka iya fitar da wannan ƙarfin shugabanci da aka baka akan waɗanda kake shugabanta. Duk abin da ka tsara musu za su bi. Idan yau gwamna ya fito a jihar da yake ya ce yau so yake yanzu yanda nake bidiyon nan wajen ƙarfe 11 da wani abu, ba na son nan da awa ɗaya in ga mutum ɗaya akan titi, babu wanda za ka gani. Saboda me? Saboda ƙarfin shugabanci da Allah ya bashi. So malamai ya kamata mu yara ne, alhamdulillahi, ƙanana akan duk wani malami da zai fito ya magana. Mu almajirai ne ƙanana akan duk wani wato almajiri zai fito ya magana. Malamai duk abin da za mu faɗa sun sani, sun fi mu sanin duk wani tunani da muka yi, sun fi mu sanin duk wani bincike da muka yi akan addinin, sun fi mu sanin duk wani nazariya da wani abu da zai faɗo. Amma tabbas kai ka sani, ni na sani, akwai malaman da ake amfani da su, shugabanni suke amfani da su. Kuma waɗannan shugabannin in suka fara amfani da su, ba suna amfani da su ba ne yanzu yanzu. A tsohuwar tukunya ce ta ƙasa ake wankewa, sai a ɗaura ta a murhu. Murhun kuma kamar itatuwa ne ko mu ce duwatsu guda uku, sai a ɗaura wannan tsohuwar tukunya. Za a ci gaba da girki tun bayan la'asar har faɗuwar rana. Tsohuwar ajiya ce, yadda arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Idan na tura wannan saƙon, su waɗanda nake magana sun san abin da nake nufi. So tsari ne na musamman wanda ake yi ta yadda za ka riƙe shi malami, ka ɗora shi akan abin da kake so, kuma kai ka tafiyar da shi a yadda kake so, ka ba shi saƙon da zai je ya hau kan mimbari ko wajen majalisin karatun shi ya faɗi abin da yake so. Ba wanda kuma yake ba da wannan damar sai shi malamin ya ba da dama a karan kansa, sannan hakan yake faruwa. Wannan abu ne sananne. Duk gwamnati da ta zo akwai malaman da take tattarowa ta sa a gaba, waɗanda take so ta isar da wasu manufofinsu, take so ta tallata wata hajarta, take so ta kawo zaman lafiya, take so ta kawo kaza. Nan ba da daɗewa ba kuna ganin abin da ya faru a wannan ƙasa. Malamai ne aka haɗu ta kowane ɓangare. Ban ce ka kira mun kowane malami ko aƙidarsa ba, amma dai kowa ya ga abin da ya gani na yadda aka tattara malamai domin maslahar wata ƙasa, domin samun maslaha da daidaituwa ta wata ƙasa. Kuma waɗannan malaman suka zo nau'i-nau'i daban-daban, da 'yan ƙungiya da wanda ba 'yan ƙungiya ba da 'yan waye, aka haɗu domin samun maslaha. Wannan ƙarfi ne na shugabanci, kuma su malaman sun tuna da ƙarfi fiye da wannan, domin malamai an yi malamai a baya kuma mun ga abin da suka yi, kuma mun ga rawar da suka taka a irin wannan ƙananan shekarun namu, ta yadda shugabannin da waɗancan da waɗannan akwai bambanci. Duk da dai bambancin su bai wani taka ya karya ba, amma duk da haka a wancan lokacin za a ga shugabannin su ne waɗanda kafin su zama shugabannin suke zuwa wajen malaman. Haka zalika idan sun zama shugabannin suke biyo malaman. Saɓanin wa na yanzu. Na yanzu za ka ga kafin su zama shugabanni suna bin kowane malami, kafin su zama shugabanni suka yi zuwa gidan kowane sarki. Amma lokacin da suka zama shugabanni su ake kira su zo inda shugabannin suke. Wannan shine bambancin malaman da da na yanzu. Sannan abu na gaba, dole ne idan malamai suka karkace Suka bar milla, suka bar hanya, to al'ummar take rayuwa a wannan yankin ta zama al'umma ce sirita ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a duk lokacin da malami aka zauna da shi, aka shirya abin da za a shirya da shi domin kawar ma da mutum tunani, ko kuma kawar ma da mutum, ko kuma jeho mutum wata shubuha, ko kuma donkofa wasu 'yan ƙasa, ko kuma karkatar da wata magana akan babu giranta ba, to wannan malamin tabbas ya riga ya ci amanar waɗannan mutane, ya ci amanar wannan al'umma, duba da yanayin yadda suka yarda da shi, suka aminta da shi, suke ɗaukar ilimi a wajensa, suke ɗaukar duk abin da ya'ani ya zo musu da shi. Kaga akwai cin amana ta wannan ɓangaren. Haka sarakuna, duk sarkin da aka je aka zauna da shi, aka karanta mai abin da aka karanta mai akan 'yan ƙasa, akan dankwafe su, akan wato nuna wani abu da zai shafe tunaninsu da bijiro musu wani abu da zai ɗauka musu hankali, kai wannan sarki ka san kai ma tabbas kana da girma, kana da daraja, kana da abubuwa a wajen talakawa. Kuma har yanzu sarakuna nan ana girmama su, ana martaba su. To wannan abin an ci gaba da yi na martabawa da girmamawan a iya duniya, ta yadda muna kaico, muna kuma kuka kar wannan girmamawa ta tashi a lahira ya zamanto an shiga wancan zage-zage da ake ko kuma ƙalubalantar juna tsakanin shedan da mabiyansa. Ba ma fatan haka yi. Duk lokacin da muka zo muna magana, waɗannan shugabanni, malamai da sarakuna, mutane masu kima, masu girma a wajenmu, amma tabbas mu san inda yake mana ciwo ko mu san abin da ya kamata mu yi. Ita dai duniyar nan ta riga ta ƙare. Duk wani sarki ko wani malami ko wanda ake ta kira kaza an yi kaza an yi kaza, ya fi ƙarfin abin da zai ci. Kusan wannan duk wani malami da yake mu'amala da gwamnati, abin da zai ci ya fi ƙarfin shi, gidan da zai zauna ya fi ƙarfin shi, motar da zai hau ya fi ƙarfinta. Don motar miliyan 10, miliyan 20, malami in dai yana tare da waɗannan 'yan shugabannin ya fi ƙarfin wannan. Saboda haka me kake nema? Wani abu kake nema? So mu na baya-baya matasa, 'ya'yanmu da jikokinmu su ne abin tausayi, ta yadda babu yadda za a yi kai kana rayuwa cikin aminci. Idan mata ne ka aura, idan motoci ne ka siya, idan Makka ce ka je, umaran nan ka je, komai kana da shi. To amma menene zai hana kai amfani da wannan dama wajen ɗaura mutane kan abin da yake daidai? Bai ishe ka bane wannan jin daɗi da walwala da Allah subhanahu wata'ala ya baka? Bai ishe ka bane? Har yanzu baka aminta ba? Za a zo da wasu abubuwa sai a riƙa gwama su, a riƙa zuwa da wasu abubuwa na ɗauke hankalin mutane. Waɗanda suke fitowa a cikin malamai suke ƙarfin hali, suke faɗin gaskiya komun ɗacinta, kuma iya abin da suka fahimta a Alkur'ani da hadisi, za a ga ƙillan ne, cikin cokali ne a cikin ruwa, cikin bokiti, ɗan ƙalilan ne wanda ba ma fata kuma ba ma tunanin musu mummunan fahimta. Amma su ma daga cikinsu, billahi lazi, akwai waɗanda mun sani sun yi irin wannan tafiya na fitowa a jajirce akan duk abin da ya fito a faɗi gaskiya. Amma abin da zai baka tausayi, abin da zai baka mamaki, a duk lokacin da aka samu wani shugaba ya jawo wannan malamin jikin shi, ba za su yi kwanan wata ɗaya 30 suna mu'amala ba, sai kaga gaba ɗaya karatun wannan malamin ya canza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muke fama da shi kenan a wannan ƙasa, abin da muke fama da shi kenan a wannan yanki namu na arewa. Mu shi kenan, ba mu da wani abu sai abin da za mu sa a cikinmu, sai abin da za mu sa, sai abin da za mu hau. Shi ne kawai a gabanmu, ba al'ummarmu ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da addinin nan, haka sahabbansa suka karantar, haka na baya bayan nan magabata suka kai, hatta nan baya baya shekara 50 haka malamai suka gudanar da mu'amalar su da shugabanni. Ko kun san ko me siyasa, kun fi ni sanin ko me ce siyasa, kuma kun san abin da ke cikin siyasa. Ba wani malami da za a gaya masa ga yadda siyasa take, babu shi. Ya riga shi yasa na faɗa a baya, sun fi mu sanin komai. Duk abin da ke zuwa ya je, wallahi tallahi sun fi mu sani. Saboda haka kar ku yi mamaki idan kuka ga ana wasu abubuwa. So da yawa ba mu cika son mu ga an yi atakin ɗin malami ba, ba mu cika son mu ga ana cin mutuncin malami ba, ba mu cika son ana gaya malami magana ba. Wannan ba ɗa'a bane, wannan ba tarbiyya bane. Amma abin da muke magana a kai shine su ma malaman su yi abin da ya dace, su tsare mutuncinsu, Su tsara darajarsu da Allah ya ba su, su yi amfani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya karantar da su, ya sanar da su, su gaya mutane. Duk mun sani, wallahi la'azim mun sani, ba wai ba mu sani ba, amma biyayya da da'a da kuma abin da aka ɗora mu a kai na girma malamai, shi yasa mafi yawan mu ire-ire na da muka leƙa muka gano abin da ake yi, da muka san al'amuran da ke tafiya a cikin gwamnati daidai gwargwado, da zaman da ake da malamai, duk wani abu da shugabanni za su yi suna da malaman da za su zauna su kira. Akwai malaman da muka sani wanda in an zauna, waɗanda in an zauna an fitar da wata abu ko wata maslaha ko wani abu da ake so a yi, a take a gurin za ga malaman sun ce su ba da su ba, kuma za su fito su faɗa. Ko ba su faɗa a ga idan mutane ba, a nan taron da aka yi su ce su ba da su za a yi wannan al'amarin ba. Mun san su. Akwai malaman da duk gayyatar da wani shugaba zai yi ya kira su, wallahi ba za su je ba, sai dai in shi zai zo, kuma idan har ya zo za su gaya mai abin da ya dace. Akwai su, ba za ka taɓa ganin su a wata tafiya ta shugabanni da suka yi gayya ko suka kira su zo a yi ba, saboda sun san idan suka tara malaman akwai saƙon da suke so su bayar wanda amfaninsu ne kashi 80, kashi 20 maybe shine amfanin al'ummar da za a yi. Saboda haka kullum kiranmu ga 'yan uwa ta kowane ɓangare, kowaye malaminka, duk biyayyar da kake ga malaminka, ka yi masa ɗa'a, ka yi masa biyayya akan abin da ya zo da shi wajen ɗa'a ga Allah, wajen ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka yi masa biyayya a matsayinsa na dattijo mai furfura ko wanda ya girme ka, ka ba shi irin wannan girma da daraja da Allah ya bashi na yayanka ne ko babanka ne ko kakanka ne, ba zagi ba cin mutunci. Wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Amma abin da muke kalubalanta shine a duk lokacin da ya zo maka da wani ra'ayi na karan kansa, to kai ma kana da ra'ayinka. A duk lokacin da ya zo maka da wata talla ta karan kansa, kai ma kana da tallar da kake so a cikin zuciyarka. Saboda haka yi ra'ayinsa, kai ra'ayinka. Babu yadda za a yi wai dan malami ne zan je in ɗauki karatu a wajenka, in je in jin Allah da manzansa, kuma in saurare ka, kuma iya amfani da abin da ka faɗa, kuma in maka addu'a akan wannan abu da ka sanar da ni wanda ban sani ba. Amma a duk lokacin da ka zo da ra'ayinka ko da tallarka ko da faɗakarwarka ko da jan hankalinka, abin da ya saba ma addininka, abin da ya saba ma manzanka, a wannan ra'ayi ne na ƙashin kanka ka zo da shi, to zan baka da ra'ayinka. Zan baka da me? Da ra'ayinka. Ni ma ina da nawa ra'ayin. Kana da iyali, ina da iyali. Kana da 'ya'ya, ina da 'ya'ya. Kana da wanda suke ƙarƙashinka, ina da wanda suke ƙarƙashina. Saboda haka idan za ka iya tallata ma wanda suke ƙarƙashinka, iyalanka je ka tallata musu. Idan ina da yadda zan iya tallata ma wanda suke ƙarƙashina talla, amma kar ka zo ka ce min dole domin ina sauraron karatunka, a dole sai na bi ra'ayinka. Wannan ba daidai ba ne kuma wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka matasa dole sai mun farka, mun tashi, mun san kanmu, mun yi ilimin addini, mun yi ilimin zamani, mu waye, mu shiga cikin ƙasa, mu san dokokin ƙasa. Kullum ina faɗin wannan, ka san me 'yancinka. Idan baka san 'yancinka ba a addinance da zamanance, an barka a baya. Akwai abubuwa da dama da za su zo bakin magana ma ba za ka iya yi ba, kuma ko ka yi za a iya sa hannu a buge bakin saboda me? Baka san 'yancinka ba, baka san darajarka ba, baka san ƙimarka ba, baka san ko kai waye ba. Saboda haka za a taka ka a yi ma duk yadda aka ga dama. Saboda haka kuna ganin a irin wannan 'yan kwanakin, wannan kidnapping ɗin da yake ta yawa na ana yi, kuna ganin malaman da suke fitowa suke magana. Kuna ganin duk mimbari in dai juma'a za ta zagayo a idonku kuna kallo malaman da suke magana a kai, kuma kuna kallon wanda suka yi shiru. Kuna ganin sarakunan da suke magana in suna yi, kuma kuna ganin sarakunan da suka yi shiru. Kuna ganin attajiran da suke magana, kuma kuna ganin attajiran da suka yi shiru. Ba a magana irinka, irina, talaka. Dama mu ne wanda ake lallasawa, kuma duk wanda ake lallasawa shi yake fitowa ya faɗi ana lallasa ni, ana dukana, ana sace ni, ana cin zarafina, an kwashe kuɗin ƙasata. Saboda haka babu yadda za a ce wai ƙaddara ta ce. Allah ya azurta wannan ƙasa da abubuwa masu yawa. Ya azurta wannan ƙasa da nau'o'in abubuwan da ba a azurta wata ƙasa a duniya irinsa ba. Ina nan a cikin ra'ayin a Dr. Ahmad Bamba BUK, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Idan wannan wato tunanin nasa ko wannan karatun nasa ko wannan fikirarsa da ya faɗa akwai ta a karatu, to.
Kila malamai za su fito da shi nan gaba. In kuma babu, a'a, wani istinbadi yayi, to ni ina nan istinbadin shi. Wata kalma ya faɗa na cewa babu yadda za a ƙirƙiro wa mutane talaucin ƙarfi da yaji, a ƙirƙiro wa mutane talauci wanda ba talaucin Allah da Annabi ba ne. Kun san wannan clips ɗin kuma kuna kallon sa kuma kuna jin su kusan koyaushe. Ya aka yi aka ƙirƙiro wa mutum talaucin ƙarfi da yaji? Ya aka yi aka sa mutane cikin wani hali aka ƙirƙiro musu talauci na ba gaira ba dalili? Sai ku gaya mana, sai ku fasa wannan aya, wannan magana tasa, sai a fito da ita saka saka. A wannan ƙasar ne za a samu mutum ɗaya ya ɗauki 1.5 biliyan, 1.5 biliyan shi kaɗai ya kyauta da shi. A wannan ƙasar ce za a je a samu mutum shi kaɗai ya saci miliyan 500, biliyan 500, banda wanda suke satan miliyan 400, 300. A ina suka samu wannan kuɗin? Wasu ce ta tona rijiya a cikin gidan suke sa guga suke ebo wannan ruwan, ko wani kogi babansu ya ban musu, ko wata gona wadda kullum ake zuwa ake ebo wannan kuɗin. Ku gaya mai yadda suka samu wannan kuɗin. Kuɗi ne na 'yan ƙasa, kuɗi ne na mutanen ƙasa. Sarkin Kano Sunusi ya fito ya magana a irin waɗannan gaɓoɓi, ya ce budget da ake ma gwamnoni da 'yan majalisu da na sanatoci da kuɗaɗen da ake ware ma jami'ai wanda ba su wuce cikin cokali ba. Muna da mutum miliyan 200 da wani hamsin da wani abu a Najeriya, amma mutum sama da ba su wuce mutum dubu nawa ba ne suke amfanuwa da maɗuɗan kuɗi kawai saboda an ce politics, kawai an zaɓe ka. Ina sauran kuɗin suke? Kuɗin na 'yan ƙasa ne. An talauta su ko ba a talauta su ba? An tagayyara su ko ba a tagayyara su ba? Wa ya sa su a cikin wannan halin? Talakan Najeriya kawai abu wajen uku yake nema ko huɗu. An kuka yi masa wannan, ku je ku ci gaba da sata ku. Akwai inda za mu haɗu, shine ku ba su tsaro. Babban mahimmancin al'amari shine ka tsara talaka. Ka yi rantsuwa za ka ba shi tsaro duk inda ya shiga ya samu aminci. Ka ba shi ilimi, ingantaccen ilimi, ta yadda za a karantar da ƙwaƙwale, wato ɗanya sharaf ta tashi ta zama abin wato alfahari a cikin al'umma. Asibiti, idan ya kai matarsa tana naƙuda, an sheta ta haihu, a yi mata magani cikin salama. Ba hanya bare ma ka ɗauki matar taka, kowace hanya cikin gari ma a fafashe. Ka ba shi wannan. Waɗannan su ne abubuwa. Ka sauƙaƙa masa tattalin arziki ta yadda zai samu. Ga ƙasashen duniya nan Afirka wanda mun girme su nesa ba kusa ba, amma haka suke. Tunisia, Indonesia, sorry, Egypt, Algeria, Saudiya. Ka je ka samu labarin Saudiya 1982, 1974, 75, 77, 78 zuwa 1980. Ka je ka samu tarihin Saudiya, ka samu tarihin Najeriya a daidai wannan lokacin. Yanzu ka je Saudiya, ka zo nan. Ka je Algeria 1975, ka ga suwaye Algeria, ka zo Najeriya. Ka je Egypt a 1975, ka je ka ga suwaye su, sannan yanzu ka zo ka ga suwaye Najeriya. Malam, mu gaya ma kanmu gaskiya. Gaskiya ɗaya ce, mun yi rashin sa'a, mun yi rashin sa'a na shugabanni. Saboda haka kullum maganar mu kenan gyara, gyara, gyara muke buƙata. Matasa sun fito suna son gyara, kuma wannan gyaran bi iznillahi da ƙarfin Allah muna muku addu'a. Kullum muna nan muna ƙara muku addu'a, Allah ya baku ikon gyara, Allah ya baku. Idan kuma Allah ya sa ba za ku gyara ba, to Allah ya kawo mana wanda za su gyara. Kuma ba su kowa ba ne za su gyara daga cikin mu matasan nan da muke magana. Insha Allahu rabbi za a samu wanda za su gyara in Allah ya yarda. Ka yi gwamna shekara 8, ka yi ɗan majalisar tarayya sanata shekara 12, ka zo an ɗauki minista an baka dukkan wannan kai kaɗai. Maɗuɗin dukiya, dukiya ka tara, an ɗiba, an ɗiba. Ta bakin Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, ya ce ka tara dukiyar da ba za ka iya cinyewa ba kai da iyalinka. Wannan ya zama hauka kenan. Me kuke yi? Mu muka bara arewa, talauci arewa, rashin tsaro arewa, komai arewa. Shikenan kuma ma maganar fatar bakin sai a zo a yi, sai a ce a kaddarar mu ce. Kaddarar ka ce kai ka tsaya, mu muna da bakin da za mu yi magana. Muna fatan Allah ya shiryar da mu kuma ya seta mana shugabanninmu, ya kuma musu albarka, ya gyara mana su. Shine fatan mu da ku. Malamai, a ji tsoron Allah, Allah ya daidaita ku, ya seta ku akan faɗa wa mutane gaskiya. Kar ku ga kuɗi, kar ku ga barazana. Malamai, in ka ga malami da kuɗi da waye, wannan wata falala ce daga Allah. Amma duk da'i mai faɗa a yi To dama wai kuɗi ba nashi ba ne. Ba wai an ce ba zai kuɗi ba kuma ba ce bai, a'a, in suka zo maraba, amma faɗin gaskiya aka san da shi, ko za a kashe ka ko za a ɗaure ka. Haka magabata suka yi har addinin nan ya zo mana. Saboda haka fatan da muke muku, Allah ya shirya mana da ku da mu da ku baki ɗaya, da kuma gyara mu, ya sa mu akan tafarki na gaskiya, ya kuma shiryar da mu, ya ba mu shugabanni masu jin tsoron Allah wanda za su yi abin da ya dace, ba barayi ba da gafiyoyi wanda ga sun sata sun sata kuma sun cuccusa a bakin su, sun ma rasa inda za su kai su saboda kawai wani biyan buƙatar su na gaira ba dalili. Allah kai mana rahama, kai mana gafara. Tilawa TV, murya talaka. Mun fara waɗannan maganganu kenan muna gaya muku, sai kuma abin da hali. Daga ƙarshe, gwamna na, na kira shi da gwamna na ne a babi na adalci. Bai san waye Akarami ba, ban sani ba ko a social media. Bai san waye Tilawa TV ba, ban sani ba ko a social media. Shine Dikko Radda, gwamna na ne na Katsina. Abin da yasa nake cewa gwamna na, ni ba Katsine ne, amma haihuwar Kaduna, saboda duk iyayena 'yan Katsina ne, shi yasa nake alakanta kaina daga Katsina. Saboda haka mun ga abin da ya yi a shekaran jiya, kuma wannan shine yake nuna mana cewa mu in yanzu Dikko Radda ya bar Katsina, alhamdulillahi ya gama mana duk abin da ya kamata. Ya ɗiga ɗan babba a inda ya dace harkan tsaron nan da ya yi. Ko shekara ɗaya bai akan mulkin nan ba, amma kun ga abubuwan da ya yi. Saboda haka mutanen Katsina da mutanen Arewa da mutanen Najeriya, musulmanmu masu kishi, mu taya wannan bawan Allah da addu'a. Allah ya tsare shi ya kuma ƙarfafa masa gwiwa. Sannan sauran shugabannin Arewa duk na gansu a wajen taron, so su ma wannan ya ga musu, ya zama musu izina, ya zama musu karatu ga hanyar da ya kamata a yi. Domin wallahi dama akwai yadda za a yi, wallahi akwai. Ai ga sunan ne ba mu kudancin Najeriya dukkansu ga sunan mun ga abin da suke yi. Sanatoci mun ga abin da suke a kudu, 'yan majalisu mun ga abin da suke yi, gwamnoni mun ga abin da suke yi. Idan gwamnatin tarayya ta kawo kasan da za ta kawo domin tsaro, in ta kawo abin take ganin za ta iya, gwamna yana da ƙarfi, shine shugaban tsaro na jiharsa, yana da dama, yana da hurumu da zai creating ɗin wasu wanda za su zai taimaka ma waɗannan jami'an tsaron domin a samu abin da ake so. Amma mu nan waye yake? Ku gaya mana waye wani gwamna ne ya fito ya ce bari ya ware mutum 500 ma, ba dubu ba, wanda za a ba su training kaza kaza, sai ɗai ɗai wanda ba a rasa ba. Kuma akwai kuɗin, kuma akwai yadda za a yi. To ga yanan dai gwamna da ɗaya sa muku, Allah ya ba ku iko. Sannan nan Kaduna ma mun ji labarin nan ma an fara, domin har ma an ɗiba mutum 7,000 nan. Abin da ya kamata a yi kenan, rai ɗaiɗai gare su, su bandit ɗin nan, yan kidnapping ɗin nan, mu ma rai ɗaiɗai gare mu. Me suke amfani da shi shine am bindigogi. To a addini da dokar ƙasa ta yarda ka kare kanka. Allah ya saka ma Makari, Dr. Makari, limamin masallaci Abuja, shi ma ya fito wannan magana. Ya ce ya zama wajibi ɗan ƙasa ya tashi ya kare kansa idan ya zama to wannan gwamnatin ba za ta iya kare shi ba, ba ta bai da aminci da ita, ba ta iya kare shi. Addini ya baka dama ka ɗauki abin da za ka ɗauka ka kare kanka. Haka ita ma dokar ƙasa ta ba da wannan dama ka kare kanka. To gwamnonin Arewa abin da muke ba da shawara kenan, duk da mun san akwai abubuwa suna nan suna faruwa ta ƙasa wanda ba sai mun fito mun faɗa ba, mun san akwai abubuwan da ake shirya. To Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa, kuma kiran da ake yi a ci gaba da yi, kuma muna ganin amfanin kiran. So Allah ya haɗa mu cikin alkhairi, ya kare mu dukkanin shiri, ya amintar da mu da mu da iyalanmu da 'ya'yanmu da ƙasarmu baki ɗaya. A ina muku fatan alkhairi. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, Mai Tilawa TV. Ma'assalam.